A Alhaji Jargaba, abinda nake so kuma in ƙara highlighting ɗinka, wallahi kaga duk waɗannan ayyukan da na gaya ma, sama da over 10 billion, wallahi contractors na jihar Katsina ba sa bin gwamna bashin naira ɗaya. An biya mu kuɗin mu kaf. Kafin ma mu fara, sai da aka fara ba mu mobilization na 40%. Muna gamawa kuma ya biya mu haƙoƙinmu. Mu ko me za mu ce da mai girma gwamna? Ai sai godiya.
To, muna tare da Yakubu Ali Mai Canji, a sakataren ƙungiyar 'yan kwangila a nan jihar Katsina. Za mu so mu ji me ke tafe da kai a DW Hausa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babban Malam Jargaba, babban abin da ya ja hankali na na zo mu yi wannan tattaunawa da kai shine akwai wata ƙasida da na ji, ko in ce hira da na ji kun yi da wani babban jigo a jam'iyyar adawa. To, wannan akwai wasu maganganu da muka ji wanda ya ambata. To, akwai wasu ababe wanda nake da abin faɗa gaskiya daga cikinsu sosai, saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda na san komai, kuma komai da ni aka yi, kuma komai gabana aka yi.
To, kamar waɗanne abubuwa ne wanda ka ji kake son ka yi magana a kansu?
Yawwa, kamar cikin abubuwan da ya faɗa, babban dai ni abin da ya shafe ni, wasu zarge-zarge da ya yi waɗanda suka shafi 'yan kwangila waɗanda ake ce ma indigenous contractors, 'yan kwangila 'yan asali na jihar Katsina. Abin da ya sanya nake da abin cewa a gare su, saboda ni ne sakatare na ƙungiyar 'yan kwangila, Association of Contractors Katsina State.
To, kamar ka yi maganar cewar ka ji ya ambaci abin da ya shafi 'yan kwangila da sauransu. Akwai wani abu da ya faɗi wanda baku gamsu da shi ba ne kake so ka yi magana, ko abin da ya faɗi ya muku daidai ne kuke son ku ƙarin bayani? Masu kallon mu za su so su ji me kake son ka ce.
Eh, gaskiya tsakani ga Allah akwai abubuwan da ya faɗa da yawa wanda ba zan ce ba rashin sani, sai dai ya faru asali na rashin bincike. Malam Jargaba, bari in koma ma baya kaɗan. Yanzu wannan ƙungiya mun kafa ta aƙalla shekara 6 zuwa 7 da ta wuce. Amma muke ta faɗi tashi, mu je nan mu fita nan, mu je nan mu fita nan. Wallahi ba a taɓa damuwa da mu ba sai zuwan mai girma Malam Gwamna Dikko Umaru Radda. Hasali lokacin da ya zo, muka je muka samu audience da shi, muka je muka gaishe shi, muka gaya mashi manufofinmu, muka gaya mashi ga irin ƙudure-ƙudure da muke da su wanda muke so ya ja mu a jiki. Insha Allahu Rabbi za mu yi bakin ƙoƙarinmu na kawo sauƙaƙa matsala ta yin ayyuka marasa kyau da kuma yawaitar, saboda ka san wani abu guda, babu wani abu da za ka yi a Katsina State wanda za ka haɓaka tattalin arziki na jihar Katsina kamar irin ka taimaki indigenous contractors.
Wato 'yan kwangila na cikin gida kenan.
'Yan kwangila na cikin gida.
To, ko yanzu kai kana nufin wannan gwamnatin ta gwangwaje ku da kwangiloli kenan, saɓanin abin da ake cewa ba a baku ba?
Ai gaskiya ya wuce wai. Saboda in karance ma, ba zan ma ƙaramar ƙarya. Aƙalla daga zuwan mai girma gwamna wannan shekara 2.5 zuwa yau, wallahi ba zan gaya ma ba tarin adadi wanda gwamna ya ba 'yan kwangila na jihar Katsina aiki.
To, kwangila kala-kala ce, kamar waɗanne irin kwangila ne ku shi mai girma gwamna ya baku kai a nan jihar Katsina?
To, babu, ai ita in aka ce kwangila, ita komai kwangila komai ya shafi duk wani abu, wala gini, wala supply, wala borehole, wala komai da ka sani. Bari in maka ƙaramin misali, ba zan mance ba, akwai lokacin da farin farkon mu'amalar tsakanin ƙungiya Ta 'yan kwangila da mai girma gwamna. Akwai aiki da aka yi, rehabilitation na primary health care. Aƙalla wannan aikin ya kai wajen about getting to 5 billion.
Na
Primary health care across 34 local Na duka local government 34.
Na duka local government 34.
Kusan wannan ya tafi wurin kashi biyu zuwa uku. Kashi na farko an yi na 2024 wajen about 5 billion. Muna zaune muka samu kira daga wajen abin ganin public bureau, aka ce gashi za a yi, me yake da suna, za a yi publishing na aiki. Muka je muka yanki tender, muka yi process, duk abin da ake yi.
Kuka nuna buƙata dai kuna so a baku.
Muka nuna buƙata ta buƙatar wannan aikin, tunda daman shi aiki ai ba a kasuwa yake ba, ba abin ganin ba, dole akwai process da ake bi kamin a same shi. Muka je public bureau, muka diba wannan publishing da aka yi, muka ga insha Allahu rabbi a wannan duk wani abu da ake nema, requirement da ake so a yi wannan aikin, indigenous contractors suna da shi. Muka zo muka tattara mutanenmu, muka sanar da su, sannan kowa ya tattaro takardun shi na kamfani, muka je muka yi apply. Kuma cikin yardar Ubangiji wannan aikin, ina mai tabbatar maka, yanzu in ka tsare ni, kowace local government da ka ambata, zan iya gaya ma contractor na gida wanda ya wannan aikin.
Malam Yakuba, wasu za su ce ko kawai jin an yi wannan magana ne aka ce bari a wani daga cikin ku ya zo ya kare dan a san cewar eh, ana ba ku wannan kwangila, kuma wasu kila su ce ba haka ba ne, kawai dai kun zo ku kare ku ne ko wani ɗan abu da aka yi.
Ina wannan ai astaghfirullah alal azim, ai dole ne mu sa da istighfari ko ɗaya. Ka san shi komai gaɓa ce, gaɓa shi abu idan lokacin magana bai yi ba, ai ba za ka yi ba. Amma ina mai tabbatar maka, ni ina da yaƙini, tun da aka ƙirƙiri jihar Katsina ba a taɓa gwamnan da ya damu da 'yan kwangila na cikin gida ba kamar Malam Dikko Umar Radda.
To ai wasu ƙila ko da an baku za su ce ƙila ƴan kwangila irin ƴan cikin cokali ne, saboda dama gudun irin wannan rana aka ce ba a ba da kwangila, ku fito ku ce ana baku, ko ɗanya ne in ana baku dai ba za ku ce ba a baku ba.
A Zaharaddini, ta wuce cikin cokali. Bari in maka wani misali. Yanzu nan ina tare da evidence. Yanzu kaga kamar wannan, aƙalla yanzu nan in ka diba, takarda ce ta Public Bureau Procurement. Aƙalla yanzu nan wannan in ka diba, aƙalla za ka iya ƙirga adadin ko takarda guda nawa ce. To duk wannan takardai ina ji idan ka lissafa, Allah kaɗai ya san adadin aiki na billions of naira da ke tafe akan wannan takardar.
To amma wasu za su ce to kuma da ana wannan kwangilar sai a riƙa cewa da talauci, kuɗi ba su walwala a jiha, kuma ko ba nan kuke sayan kayan aiki ba da ɗaukar ma'aikata ne?
Subhanallah, ai kau duk wani, ni ina da yaƙini yanzu yau ko ina mai tabbatar maka, wallahi wallahi an kawo lokacin da yanzu muna ƙure mason da kafinta da
Duk ma'aikata kuna ƙure su da aiki?
Wallahi muna ƙure su da aiki. Yanzu maganar da nake ma yanzu haka, ba zan bari ma ƙaramar ƙarya ba, ina ji ba a wuci kwana 5 ba zuwa 6. Yanzu haka akwai ayyuka da mai girma gwamna ya ƙara badawa, saboda don ka san irin kishi na son ci gaba na mai girma gwamna. Akwai makarantu da ya ɗauki alƙawalin zai rehabilitation, kowace local government guda goma goma. Yanzu an fara ba da guda uku uku a kowace local government ta jihar Katsina. Idan ka diba makaranta uku uku kowace local government, aƙalla makaranta nawa kenan? Ta sama makaranta 100 fa da wani abu.
To amma kuma Malam Yakubu, wasu 'yan kwangilar nan suna ganin manyan 'yan kwangila da aka sani wanda suke ɗaukan dubban mutane ko ɗaruruwa suna ayyukan nan, Su kusan shiru ba a ga ana ganin su kansu ba su cikin wannan harkar kwangila, su ba a ba su sai ku abin ganin ko ya abin yake?
Gaskiya Malam Jargaba, ka san me yake faruwa? Kawai dan yanzu ina bisa yanzu akwai gajiya da komi, da wuri ne wanda nake ma'amaloli na, da na gwada maka abubuwa da yawa. Ni kau a sani na, iyayenmu, inda zan ce kamar ai iyayenmu wanda zaka faɗa a kwangila, kamar irin shi da ya kama ya ce Alhaji Ɗahiru. Yanzu haka ni a sani na, na san Alhaji Ɗahiru akwai aikin da yake yi na me yake da suna bypass a Charanchi Local Government. Na sani a ya kama suna na Alhaji Audu. Yanzu haka a nan cikin ƙoƙo birnin Katsina akwai ayyuka da ni na sani, don yanzu dare yayi, da mun je da kai na gwada maka wanda ni na sani Alhaji Audu ke yin su. Akwai ire-iren su Alhaji Ahmadu Nafsa da ke Daura, akwai irin su Alhaji Ibrahim Mai Bulo da ke Funtuwa, akwai irin su ire-iren su ga su nan. A Alhaji Jargaba, abinda nake so kuma in ƙara highlighting ɗinka, wallahi kaga duk waɗannan ayyukan da na gaya ma, sama da over 10 billion, wallahi contractors na jihar Katsina ba sa bin gwamna bashin naira ɗaya. An biya mu kuɗin mu kaf. Kafin ma mu fara, sai da aka fara ba mu mobilization na 40%. Muna gamawa kuma ya biya mu haƙoƙinmu. Mu ko me za mu ce da mai girma gwamna? Ai sai godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.